Hankali da basira da experience da sanin ya kamata. Saboda haka muna kyautata wanda duk za a tsayar muna a PDP zai fi gwamnatin da ke ci yanzu, saboda gwamnatin da ke ci yanzu makaryaciyar gwamnati, ta yi alkawari ta saba, kuma za ta ci gaba da sabawa. Wannan maganganun mun faɗe su kafin yau, sai gashi kuma abu ya ƙara bayyana, mutane sun ƙara jin cewa abin nan da muka faɗi dai shine gaskiya. Domin abin da a gaskiya shine in kana tare da mutane suka yi alkawali, idan gwamna ko sauran suka yi alkawali, akwai buƙatar su cika. Wannan gwamnati ba ta da cika alkawali, kuma za ta ci gaba da saba mutane alkawallan da dukkan musu, don mun gani ɗai, mun gani biyu, mun gani uku. Saboda haka alhamdulillah da yake mutane sun fara ganewa, har mutanen gwamnatin yanzu ma suna bin ruwa suna dawowa gurbin.
To ranka ya daɗe, shi a da ana tunanin cewa su Abdulaziz Yari, tsohon gwamna, kamar za su haɗa kai wanda za ku ƙara samun ƙarfin gwiwa ko za ku anshi gwamnati.
Na'am.
Kwatsam sai kuma gashi wani sulhu ya fito. Ya kaji a wannan lokacin?
Eh, ba mu ji daɗi ba, domin shi ɗan siyasa mai jam'iyya neman mutane yake kullum, ba son yake mutane su tafi ba. Lokacin da labari ya zo mana cewa Abdulaziz Yari zai dawo a PDP, mun ji daɗi ƙwarai, domin ko maƙiyan Allah ya san Abdulaziz Yari shi ke da jam'iyyar APC a Zamfara State shekara 8. Kowa ya san da haka, kowa ya san mutanen APC na Abdulaziz Yari ne, ba na kowa ba ne. Waɗanda suke ganin cewa kamar jam'iyyar APC ta su ce, ƙarya suke, tun daga su sun je sun kai ƙara da kansu. Ai ƙara suka kai, suka ce ma gwamnati, shugaban ƙasa, ran kai ɗaya, muna roƙon kai mana magana da Abdulaziz Yari, domin in ba da shi ba za mu ci zaɓe ba. Shi yasa maganganun da muke muna sa objectivity a ciki, saboda kada mutane su ce ai jam'iyya kawai muke mu faɗa. A'a, muna neman mutane a APC da PDP masu hankali da basira da sanin ya kamata. Shi yasa muke ta nema, kuma kowa ya riga ya san Abdulaziz Yari shi ke riƙe da jam'iyyar nan. Rana guda aka zo aka ce an kore shi, ya mutum da shi da gidan shi da 'ya'yan shi da iyalin shi da komai, rana guda ka zo ka ce ka kore shi? To gashi an dawo yanzu, ya tabbatar da wannan gwamnati ta tabbatar da ba za su ci zaɓe ba 2023. Wannan tabbas ne, su sun tabbatar da haka. Shi yasa shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradin, ya tafi kai kara wajen shugaban kasa cewa yana neman don Allah a neman mashi Abdulaziz Yari domin a shirya su tafiyar gaba zai iya shi ɗaya ba, don ya tabbatar da in ya koma PDP shikenan an gama da jam'iyya ta.
To ranka ya daɗe, muna.